Abin da suke
Jama'a, wannan bidiyon na gan shi ne na ce bari na sharing nashi saboda wasu abubuwa guda biyu. Na farko shine ita wannan da kuke ganin ta, an kama ta ne ta yi satan yara. Sannan kuma ta yi satan, in kuka kalli bidiyon za ku ga kamar abin tausayi ne haka, ta ba da tausayi sosai, tana cewa don Allah kar ku tona min asiri, kar ku bari gidanmu su sani, ba su sani ba, kaza kaza. Duk da cewa wanda ya posting bidiyon nan bai posting cikakken bidiyon a ji menene cikakken abin da ya faru ba, amma za ku fahimci cewa ita dai wannan kamar wasu ne suka sa ta satan yara, ko kuma sun haɗa kai da wasu ‘yan uwanta guda biyu suka yi satan yara, su suka gudu, sauran ita kuma aka samu nasarar kama ta. Sannan kuma ta riga ta yarda cewa eh, sun yi satan yaron ne kuma a asibiti suka yi, tunda har ta fara cewa kar a tona mata asiri. Haka yake nuna da cewa ta yarda cewa ta yi satan yara, ta amsa laifinta. Wanda kuma hakan yake nunar da kamar a yanayin da muke ciki, menene zai sa har mace haka budurwa a ce ta je ta yi satan yaro a asibiti, wanda kuma hakan maybe za a iya alaƙanta shi da wani lokacin ana iya alaƙanta shi da yanayin situation ɗin da ake fama da shi a ƙasar nan, wanda kuma ba shi ba ne. Wannan duk wani uzurin da za ka wa mutum na maganan cewa yana fama da talauci, ba ka isa ka wa mutum uzuri idan ya yi satan yaro ba, ya yi satan mutum. Gwara ma mutum idan ya yi satan abinci, maybe za ka iya cewa a'a, maybe yanayi ne ya sa shi ya yi wannan satan. To wannan dai abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine mutanen da suka kama ta. Mutanen da suka kama ta ba su dake ta ba, kamar yacce za ku gani a bidiyon, ba mu san ko akwai wani part da aka ci yanke ba. Sannan kuma ba a tsangwame ta ba, kamar yacce za ku gani ma wayanta ma yana hannunta, ana ƙoƙarin a sa ta ta kira waɗanda suke tare, wanda kuma aka samu cewa sun kamar sun kashe wayansu, maybe sun fahimci cewa an kama ta. Sannan kuma abin da nake so in ji hankalin mu a kai shine ɗaukan doka a hannu. In kuka lura, wannan baiwar Allah ba a ɗauki doka a hannu ba, ba a mata wani abu ba, wanda da a wani waje ne, ko in ce da ta shiga hannun jahilai, da yanzu wani labarin ake yi ba wannan ba. Wanda kuma shigen irin wannan abin ya faru a can Mararraban Jos, wanda har ya yi sanadiyan Ummul Khairi, Allah ya mata rahama. Wanda wannan kun ga ta yadda ta yi laifi, amma duk da haka kamar ba a mata wani abun da wani abun tsangwama ko makamancin haka ba. Yacce mutanen, kamar yacce bidiyon ya nuna, an ɗauke ta an yi a kamar station da ita. Muna ƙara jan mutane a hankalin mutane, idan wani abu ya faru irin wannan, a tabbatar cewa an kai ma waɗanda kamar suke da hakkin su ɗauki ko kuma su yi bincike a kan lamari, sannan kuma su tura zuwa kotu, ba wai a ce an ɗauki doka a hannu ba. Kasancewan ɗaukan doka a hannu babu abin da yake janyowa sai da na sani. Allah ya kiyaye.
Ba ki san shi ba, kawai ya je ɗauko ki?
A'a, ta wurin layi yake gaskiya.
A Kaduna?
Eh.
Ya ɗauko ki?
Wallahi ban taɓa barin Kaduna ba sai yau, billahi.
Je da su.
Me target ɗinku?
Kira ɗaya lambar ɗin, kira ɗaya.
Ke 'yar Kaduna ce ko kuma karatu ne kai ki can?
'Yar Kaduna ce. Da Allah.
Wani unguwa? Yi shiru, wani unguwa?
Kinkinau.
Yi shiru ta kira.
Kira ɗaya layin.
Duk sun kashe wayoyinsu.
Iyayenki suna raye?
Eh, na Allah ka sai ni gudu ba ma ba mana
Ya yi shiru Ba abu. In kika mana kuka za mu
Kira na kin dauran me zaki dai? Me zaki da ɗan? Me za ku yi da shi?
11 na dare kuka zo? Kafin 11 ina kuka biya?
Ba inda muka biya, daga Kaduna.
Kawai daga mota ta ajiye ku yi asibiti kai tsaye.
Shi a asibiti nake aiki.
Shikenan, nan asibitin?
Eh.
An gama. Ku je. Sai ku gaya musu.
Me target naku kun ɗauki yaron?
Da wani da ana ganin ko Haruna ya
Eh? Me target naku?
Sadiq wa? Baban
Wallahi ban san baban shi, amma na san sunan shi Sadiq.
Ya yake? Kwatanta mana.
Ya gashi kamar ɗan Fulani, ya gaina da haske dogo haka.
Kamar ɗan Fulani yana da haske. Kuma Sadiq kika ji ana ce mai, ko kuma kai baki sunan ƙarya?
A'a, Sadiq ake ce.
Ake ta ce mai sunan ka kawai Sadiq sunansa. To bincika za ku yi asibiti.
Me shi? Likita ne sosai ko kuma nurse ne?
Nurse ne.
Nurse ne?
Nurse ne?
Kuma ba dan practical ba ne ba.
Da wannan ma.
Ko ɗan menene? Yana sa uniform ɗin kayan aiki haka?
Eh, yanzu ma yana annual leave.
Yana annual leave yanzu ba?
Eh.
Ya kama.
Yana kuma cikin asibitin?
Ban sani ba.
Ba mu number. Kawo number.
Da kika zo jiya kun
Wai tambayar da muke, me target naku ne a wannan abun?
Za a dinga ba wa yaran taimako.
Me kika rubuta a jikin sunan shi?
A'a, ni abin da aka ce ban san komai ba wallahi.
Letter da.
Wani suna kika rubuta a jikin lambar shi?
Kuma taimako ba tare da sanin iyayen yaron ba ko kuma?
091 35.
A ɗauki yaro a wajen uwarsa a ce za a bashi taimako.
Namba uku ne, ga ɗayan ga
Banda dai.
Lallai duk da ba mu da sanin menene gaskiya wannan labari ba, to wannan izina ne musamman ga 'yan matanmu. Wallahi 'yan matanmu, sai kun san abin da kuke yi. 'Yan mata da dama suna iya faɗawa cikin irin wannan tarko.
A ja ki a sa ki wani abu wanda baki san kila abin yake ba. Duk da ita wannan ba a ida tantancewa ba, muka ji menene abin da ke faruwa game da wannan issue na zargin sata yaro da aka kama wannan yarinya da shi. Kuma tana magana kan cewa wannan shine karo na farko wanda ma ta taɓa barin Kaduna, wanda ana magana cewa kamar yadda bayanai ke ta nunawa, ba ta da wani cikakken sani ko kuma alaka, ina ga mai ma ƙarfi, da waɗanda suka sa ta cikin wannan al'amarin, kuma an yaudare ta akan abin da ake shirin yi da waɗannan yara. To ko mai dai ne, bincike shi zai gwada wannan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace.